'Yan uwa musulmi, almajiran Sheikh Zakzaky Hafizahullah na yankin Bauchi sun fito kan titi ne domin nuna alhini da juyayi da kuma kira ga gwamnatin Buhari da ta gaggauta sakarwa Sheikh Zakzaky fasfo ɗin shi domin ya samu fita jinya a inda ya kamata. Muzaharar wadda aka fare ta jim kaɗan da sauka daga sallan Juma'a, inda aka faro ta daga makarantar Fudiya da ke unguwar Shagari, sannan aka biyo harabar ƙofar fadar Sarkin Bauchi. Daga nan aka biya jikin kasuwan Central, sannan aka zaga wasu dukkan muhimman layuka da ke cikin garin na Bauchi. Ana shelanta tare da kira da gwamnati da ta gaggauta sakarwa Sheikh Zakzaky da mai ɗakinsa Malama Zinatu fasfo ɗinsu domin su samu fita yin jinya. Muzaharar wanda ya haɗa ɗimbin 'yan uwa maza da mata tare da yara ƙanana da hadda tsofaffi, inda aka ɗaga hotunan Sai Zakzaky da na Malama Zina tare da rubutu da aka yi a takardu ana ɗagawa ana nuna al'umma irin cin zali da akewa Sai Zakzaky da mai ɗakinsa. Yayin wannan muzaharan, al'umma sun yi ta nuna baƙin ciki da jajantawa 'yan uwa da jin wannan abin, inda mafi yawanci suka yi ta mamaki cewa ashe ba a sake wannan malamin ba. Shine ake bayyana cewa lalle an sake shi, amma kuma an hana masa takardunsa na fita domin yin jinya. A yayin muzaharan wanda Alaramma Malam Idris Bauchi, wato Baba Alaramma, ya jagorance ta tare da rakiyan wasu harsa da matasan harka. Muzaharan ta kara da dukkanin wurare, yayin da aka zo dandamali na mahaɗan tashar Babi aka rufe muzaharan tare da gangami, inda aka ɗauki lokaci ana shelantawa al'umma masu shigewa. Ƙarshen rahoton kenan. Lawal K Madaki, Almizan TV, daga Bauchi, tarayyar Najeriya.